العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya bani ikon saduwa da ku masu sauraronmu da masu kallonmu a cikin wannan gidan TV na Wisal Hausa, kuma a daidai wannan lokaci, sannan a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. Kamar yadda dai kuka sani, wannan shiri na Musayar Basira shiri ne da kan gayyato masana da kuma ƙwararru a wasu ɓangarori na daban-daban da suke da alaƙa da al'amura ta rayuwa na ɗan adam, domin su zo su ƙarar da mu kuma su ba mu ilimi akan wani abu wanda yake muhimmi ne wanda za mu fa'idanta da shi a rayuwarmu ta yau da kullum. To a yau dai muna tare da wani babban bako ne daga jihar Kano mai suna Dr. Yakubu Mai Gida Kacako. Kusan zan ce wannan suna gaskiya ba ɓoyayyen suna ba ne, shahararren mutum ne Dakta, kuma wato shine shugaban cibiyar magungunan musulunci da wayar da kan al'umma ta Kacako wadda ke jihar Kano kenan a tarayyar Najeriya. Sannan ko bayan wannan cibiya da yake shugabanta, yake ba da gudunmuwa, yake wayar da kan al'umma a wannan ɓangare, to kuma shi wato babban ma'aikaci ne kuma jami'i ne a hukumar Hizba ta jihar Kano kenan. Kusan yana da mukami na cewa shi mataimaki ne na musamman ga shugaban, wato ko in ce ga kwamandan Hizba, wato a Sheikh Malam Aminu Daurawa kenan. Saboda haka yana zama mataimakin shi a ɓangaren abin da ya shafi ayyuka da al'amura na yau da kullum a ƙarƙashin hukumar Hizba ta jihar Kano. Sai in ce Dakta, barka da shigowa zauren Wisal Hausa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. To kamar yadda dai kuka ji masu sauraronmu, Dakta ƙwararre ne akan abin da ya shafi ilimi na magunguna, abin da ya shafi wato magunguna za mu iya kiransu kamar magunguna na gargajiya. In mun so kuma muna iya cewa abin da ya shafi tibbun nabawi, kamar abin da ya shafi wato magunguna ta yadda misali aka samu daga koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a taƙaice mu ce abin da ya shafi wato koyarwa da magabata suka yi akan amfani da wato tsirrai da waɗansu 'ya'yan itatuwa domin ƙoƙarin wato samun waraka da kuma yayewar damuwoyi irin na cututtuka na jiki da ma na zukata da izinin Allah a gabaki ɗaya. To malam Allah ya bashi baiwa a wannan ɓangare, kuma yana da wato shirye-shirye da ya gabatar da lakcoci da rubuce-rubuce da ya yi akan wannan janibi wanda ana amfana da shi da dama, al'umma sun san shi. Yana da shirye-shirye a gidan TV na Kano da gidan rediyo wanda ana kiran shi ya ba da amsoshi yadda ya kamata. To mu ma muka yi dace muka same shi a wannan lokaci domin ku masu kallonmu da sauraronmu, domin kuma fa'idar ku in Allah su ya yadda. A Dakta, ina tunani abin da ya kamata mu karya kumallo da shi, mu buɗe wannan shirin da shi, shine abin da ya shafi wato ilimin kiwon lafiya, ko in ce kiwon lafiya a mahanga ta musulunci.
Gaskiya.
To kuma ina ga kamar matashiya da ya kamata mu fara da ita shine akwai buƙatar a wayar da kan al'umma akan menene ake nufi da wato kiwon lafiya ne, me ma'anar kiwon lafiya. Alabushi idan muka ji ma'anar kiwon lafiya, sai mu zo kuma mu alakanta shi da yadda yake a musulunce, sannan kuma sai ya kasance mun shiga cikin shirin gadan-gadan.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salam ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Anwar musulmi masu kallon mu da sauraron mu na gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. To kamar yadda jagoran shirin ya buɗe da tambaya akan ma'anar kiwon lafiya. Shi ɗan adam da Allah subhanahu wa ta'ala halicce shi, Allah ya halicce shi kuma ya girmama shi. Da Allah ke cewa walaqad karramna bani adam.
Na'am.
Wato mun girmama ɗan adam. Ya girmama shi da abubuwa guda huɗu. Na farko, ƙira ganga jikinsa.
Na'am.
Babu wata halitta a duniya da Allah ya mata jiki irin na ɗan adam. Idan ɗan adam ya kalli madubi zai ga ya sha bamban da sauran halittu da Allah ya yi a duniya. Duk iya saninsa da halitta zai ga cewa Jikinsa ko kuma jikin ɗan adam ya fi na kowace halitta kyau.
Na'am.
Wannan ita ce karama ta farko.
Haka.
Sannan girma ta biyu da Allah ya wa ɗan adam, sai ya bashi ilimi.
Mm.
Ya ba shi ilimin da bai ba sauran halittu ba. Domin mun kalli tarihi yadda annabi Adam, lokacin da Allah yake cewa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Na'am.
Zan sanya halifa a doron ƙasa.
Haka.
Mala'iku suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima.
Mm.
Yanzu ka sanya wannan su dinga barna suna zubar da jini a doron ƙasa, bayan mu gashi ka halarce muna tasbihi gare kamar tsarkake sunanka. Sai ce musu, na ce musu na san abin da ba ku sani ba. To shine sai yake cewa wa allama adama al asma'a kullaha.
Na'am.
Kaga wannan dan adam Allah ya bashi ilimi kenan.
Mm. Ilimi. Haka. Mm.
So da haka kaga ya girma shi da ilimi, sannan sai ya girma shi da hankali.
Haka. Na'am.
Kaga abu na uku kenan.
Eh.
Sannan sai kuma ya girmama shi da abu na huɗu, shi ne shari'a.
Na'am.
Domin da ilimi da kira gangar jiki da ilimi da hankali da Allah ya ba dan adam, zai iya sarrafa komai a duniya, amma ban da kansa.
Eh. Mm. Eh. Gaskiya ne. Haka.
Ba zai iya sarrafa kansa ba.
Mm.
So da me zai sarrafa shi? Sai aka sa mai shari'a.
Haka.
Ita kuma da aka kawo shari'a, sai ce an kawo masa ita ne don ta kare masa abu biyar: ta kare haƙƙinsa na wato addini, ta kare haƙƙin nasaba, ta kare haƙƙin dukiya, ta kare haƙƙin abin nan rai, wanda a ƙarƙashinsa ne harkar likitanci ta shigo.
Haka. Eh, na'am. Gaskiya ne.
To Ibn Qayyim Jauziya a cikin Dibbin Nabawi ya yi magana akan menene kiwon lafiya.
Haka.
Saboda shi ɗan adam bayan an halarce shi kuma an sa masa abokan rayuwa guda uku: abinci, ruwa da iska.
Gaskiya ne. Mm. Haka.
Duk sanda ya ba su kulawa, to jikinsa zai lafiya.
Haka.
Amma idan ya watsi da su, bai tsaya ya ba su kyakkyawar kulawa ba, to jiki kuma ya faɗa cikin wani garari.
Mm.
To shi yasa Ibn Qayyim da ya tashi fito da abin da ya shafi kiwon lafiya, sai ce kiwon lafiya yana ƙarƙashin abubuwa kamar haka. Ma'ana sai ce ya ce, ma'ana ya ce tsara abinci, tsara abin sha, wato tsara makwanci, ma bacci kenan, tsara farkawa daga bacci, tsara samun kyakkyawar iska,
Eh. Haka. Eh. Haka.
samun walwala, motsa jiki da samun walwala da bin doka.
Mm. Haka. Haka.
Wannan a taƙaice kusan sai ke cewa wannan shine abin da ya shafi kiwon lafiya a taƙaice kenan.
Na'am.
Duk wani abu wanda zai gina kiwon lafiya, a ƙarƙashin wani abin zai gina su.
Na gane.
Dole sai ka tsara yadda zaka ci abinci, ka tsara yadda zaka sha abin sha, ka tsara yadda zaka yi bacci, ka tsara yadda zaka yi farkawa daga bacci, ka tsara yadda zaka abin nan zaka samu kyakkyawar iska.
Mm. Haka. Mm. Eh.
Sannan ka tsara kuma yadda zaka motsa jikinka, sannan kuma ka samu ka yi walwala, sannan da kuma tare da tsari na bin doka.
Gaskiya ne.
To kaga wannan a taƙaice a dunkule in muka bi su, su ne kiwon lafiya, kuma kansu ya kamata a gina duk wani abin da ya kamata za a gina.
Da za a gina. Kuma Dakta, kamar da bayanin da kai, sai nake fahimtar wato shi ko da ɓangaren wato Turawa da likitance da su suke ɗauka, don ana maganar kiwon lafiya duk bai wuce waɗannan abubuwa ba da ka karanto yanzu.
Sannan na
Eh.
To ai dama kusan abubuwan da yadda su malamai na musulunci suke likitoci suke hangen abin da yadda Turawa suka hange shi, ai kusan wato dan juma ne dan jimmai.
Na'am. Haka. Mm. Gaskiya ne.
Kusan bambancin ba wani yawa ne ba, sai dai kawai su za su kusa idan za su kalli abu ne kamar rashin lafiya ko kiwon lafiya, sukan kalli abin ne, wato sukan duba psychological problem ne da kuma medical problem.
Mm. Na'am. Na'am.
Shi suke duba.
Haka.
Su kuma masana musulunci, masana kimiyyar musulunci, sukan duba abin wato medical problem, psychological problem da kuma spiritual problem.
Mm. Haka. Na'am. Na'am.
Wannan su suke kallo.
Eh.
Tunda mu mun yadda cewa mu musulmai ne, ko mun yadda duk abin da ya zo mana a musulunci mun yadda da shi.
Mm. Haka.
Duk abin da manzo Allah ya zo ya ce abu kaza ne, abu kaza za a yi kaza ko ya faru kaza, to kawai wannan ba wata magana, mu musulmi duk mun yadda.
Eh. Haka ne.
Ita kanta koyar lafiya din, ai ba wani abu ne yasa muka ce mun yadda mu koyar lafiya ba, saboda abin da ya zo a cikin hadisin Imam Bukhari, wanda Allah gafarta masa, yake cewa a cikin hadisin da ya daga dan Abbas, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni'ima iri biyu ce, kuma kowane mutum yana buƙatar wannan ni'ima din.
Na'am. Eh. Sallallahu. Na'am. Haka.
Na farko dai yake cewa wato lafiya da kuma samun walwala.
Haka.
Wannan su ne ni'imomi guda biyu.
Manyan ni'imomi.
To kaga a kenan. Sannan a cikin wani hadisi da Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad ɗinsa, yake cewa Annabi sallallahu ya taɓa gaya baffansa Abbas, yake cewa ka roƙi Allah ya baka lafiya a rayuwarka ta duniya da lahira.
Eh. Haka.
Kaga shi kenan wannan yana gwada mana cewa muhimmancin lafiya.
Muhimmancin lafiya.
Da haka shi kaga mu tashi mu kula da lafiyar mu, mai kiwon lafiya, mu tsara yadda za mu ci abinci, mu tsara yadda za mu sha abin sha, mu tsara yadda za mu tsara makwancin mu.
Haka. Mm.
Shi sa in ka duba ƙarshen Ɗibbin Nabawi na Ibn Qayyim al-Jawziya, sai da ware yadda zaka tsara abincin ba, yake cewa duk wani abu mai daraja guda biyu kar ka haɗa shi ka ci shi lokaci guda.
Eh. Na'am. Mm.
Yake cewa kar ka haɗa kifi da kwai.
Haka.
Ya kawo wannan, ya ce domin haɗa kifi sai kuma ya kawo, sai ya kawo abin da yake faruwa.
Haka.
Ya ce idan ka haɗa kifi da kwai ya zai iya haddasa cuta ta kumburin ciki, kuma ya haddasa cutar basir, sannan kuma zai iya haddasa wasu matsalolin daban ba wannan ba.
Mm. Haka. To Dakta, kaman akwai waɗanda zaka ji musamman da yadda ya shahara sai a ce kifi da nono misali.
Zai iya
Shi ma ɗin ban sani ba ko akwai wani tasiri ko illa da yakan haifar.
Ai shi kifi da nono sai magana ma yayi magana yake cewa yana haddasa ma abin cutar kuturta ma, kamar in ka duba cikin dubu na Ibn Qayyim, kamar kwai da madara shi ma sun kawo irin abubuwan da yake haddasawa, kamar yana haddasa cutar bacin ciki.
Mm. Eh. Mm. Mm. Na'am. Eh. Eh. Eh.
Kamar in ka hada kamar madara da kifi, ba wacce aka yi hadisi ne ko aya ta ce kai amana su ba, amma a kimiyyance in abin bai maka tasiri ma a lokaci ba, to a ƙuruciya ba, to zuwa can lokacin ƙarfin mutum sai ka ga abin ya taɓa shi.
Na'am. Eh. A kimiyyance. Eh. Mm. Na gane. To kamar irin wannan misali mutum sai yake so ya ci, to tazara ne zai iya bayarwa kamar ta lokacin da ya kai minti nawa?
Ka gani? Sai dan ba da lokaci akalla kamar na minti 20, sannan abincin ya fara digesting, an fara markaɗe da sauransu a tsakani, sannan sai ya ci kayan shi.
Eh. Eh. Haka ne. Mm. Eh. Na'am.
Kuma akwai abubuwa da dama za ga malamai sun ta kawo shi, kamar a ce idan ka ci abinci mai zafi to kar ka sha ruwan sanyi a kansa, domin yin wannan yana iya kawo matsala ga jikin ɗan adam, musamman ciwon gaɓoɓi, kuma ko da bai faru a ƙuruciya ba zai iya faruwa ainihin a girman mutum.
Mm. Eh. Haka. Mm. Eh. Haka.
To da suna ta kawo wannan.
Gaskiya ne. Mm.
Sannan kar kuma ka sha nono, ka sha abin da ke mai tsami, saboda haka shi ma yana jawo kamuwa da cutuka kamar irin abin nan ciki har da cutar kuturta.
Eh. Haka. Haka. Na'am.
Ka sha nono kuma ka sha, saboda ba za ka haɗa guntsari da kuma tsami ba. Kana zuba yanzu kamar ka samu nono ka zuba mai tsami, ka zuba lemon tsami, za ka ga ya yi guntsari.
Gaskiya ne. Eh. Mm.
To kuma ka zo ka haɗa su kuma ka zuba a cikin cikinka.
Gaskiya ne. Haka.
To wannan shine abin da ake banna.
Masha Allah. To, Dakta, yanzu wannan bayani da aka yi ya ƙunshi ma'ana na shi abin da ya shafi kiwon lafiya, inda muka fahimci irin bambancin ma da ko in ce abin da shi kiwon lafiya na ɓangaren musulunci ya ɗara abin da su turawa suka fi raja'a a kan shi, tunda shi harka kiwon lafiya na musulunci har abin da ya shafi zuciya da tunani na ɗan adam a kodayaushe yana kawo mushi waraka a kai. Kuma ka ba mu misalai iri-iri haka takaitattu wanda na san daga baya za a ƙara faɗaɗawa. To, inda za mu taɓo abin da ya shafi asalin wato magunguna da muke amfani da su yanzu, tunda su ne abin da ya danganci tsirrai haka da sauransu. Dakta, menene za ka mana bayani takaitacce akan asalinsu da tushensu?
To shi abin da ya shafi tarihin asalin tsirrai, kusa akwai rubuce-rubucen masana da yawa kan wannan.
Eh. Na'am. Mm.
Akwai mabambantan ra'ayoyi dangane da abin da ya shafi asali.
Eh.
Amma dai abin da ya magana ta ƙarshe take cewa, kuma ce magana suka aka fi rinjaya cewa su itatuwa da tsirrai an samar da su ne tun kafin a samar da halitta a duniya.
Na'am. Haka.
Kusan ka san a itatuwa, 'ya'yan itatuwa da ɗan adam yake ci a cikin jikin shi, babu wani itace ko ɗan itace ɗan adam zai ci ya dawo wa mutum abin da ya rasa nan take na sinadaran cikin shi kamar dabino.
Kamar dabino ko?
Shi yasa idan aka kai mai azumi, idan ya kai azumi yake fara yin buɗe baki.
Mm. Eh.
Shi yasa annabi sallallahu alaihi yake fara buɗe baki da dabino, saboda bincike da ya zo kansa ake ganin cewa ai shi dabino ne da ya shiga cikin cikin mutum, yunwar da ka sha ka rasa wasu sinadarai a cikin ka, to dabinon da ya shiga sai ya dawo da wannan sinadaran kuwa.
Mm. Na'am. Mm. Masha Allah.
Su da kaga wannan kenan.
Wannan kamar misalin ita ma Maryam kenan alaiha salam.
Yauwa, kaga ita sai da Maryam da aka zo da ta zo naƙuda, sai aka ce mata ga dabino nan, ga kututturen dabino nan, kama shi ki girgiza shi, zai yi ƴaƴa, za su yi nuna, za su zubo, sai ki ɗiba ki ci, kuma ki ci ki sha ki samu nutsuwa.
Eh, eh, eh. Na'am. Eh, eh. Mm.
Kuli wace rabewa ƙarri aina, ki ci ki sha ki samu nutsuwa.
Haka ne. Eh, ƙwarai. Mm. Na'am.
Shi sa Ibn Kathir yake cewa shi bai ga wani abu da ke taimaka masu naƙuda kamar kamar dabino ba.
Wato Na'am, masha Allah.
So da haka dabino shi ne ke taimaka mai naƙuda. Har yanzu idan mace za ta haihu, idan abin da aka fi so a bata, a bata zuma da dabino.
Haka.
In dai mace zo haihuwa, abin da aka fi so kenan. Ba wani maganin naƙuda da ya wuce waɗannan. In dai maganin naƙuda ce, to babu wani maganin naƙuda sama da wannan, in ba kuma ayoyin Alƙur'ani za a amfani da su ba.
Masha Allah.
Yau wannan shine za mu zo nan kansa mai magana shi insha Allah.
Gaskiya ne, na'am.
Sannan kuma sai ake ganin cewa to ta yaya kuma su tsiran suka hayayyafa? To nan ma malamai sun ce da ai ta hayayyafa tsirrai sun hayayyafa ne ko sun barin kafa ne ko sun yaɗu ne a doron ƙasa ta hanyar iri.
Na'am.
Idan an ce iri, kaga akwai iri masu ƙwallo.
To.
In ka ce iri masu ƙwallo shine kamar misali ka ce musu annawat kenan ko?
Na'am.
Eh, to akwai irin su dabino, akwai irin su kurna, akwai irin su magarya, akwai irin su dinya, akwai irin su ƙwallon zaitun, akwai irin su wato ƙwallon kwakwa, akwai irin su kaɗanya, akwai irin su goruba.
Na'am.
Wannan haka dukkanin su wato Suna da ƙwallo.
Suna da ƙwallo. Wato 'ya'yan ice mai ƙwallo a cikin shi.
Yawwa, 'ya'yan itace masu ƙwallo a ciki su mangwaro Eh.
Su mangwaro duk za su shiga ciki ko?
To in ka ɗauka kuma akwai kuma masu ƙwaya wanda su ba ƙwallo ne da su a ciki ba.
Na'am.
Su ka gundarin 'ya'yan ne, kamar ka ɗauke kamar irin su gero, kamar irin su dawa, kamar irin su maiwa, kamar irin su masara, kamar irin su wake, kamar irin su gyaɗa, kamar irin su gurjiya, kamar irin su aya, kamar irin su alkama da makamantansu.
Na'am.
To dukkanin su waɗannan sun shigo cikin wato 'ya'yan itatuwa masu ƙwaya.
Ƙwaya.
Sannan kashi ne biyu su ne kamar wanda za a iya ce musu kamar masu 'ya'ya.
To.
Su ce 'ya'ya kamar misali kamar 'ya'yan kabewa, wanda sai ka ɗan ne gashi nan shi za ka yago shi, sai ka yanka shi kuma sai ka samu 'ya'yan a ciki.
Na'am. A ciki.
'Ya'ya a ciki.
Irin su kankana haka.
Kamar irin su duma, irin su kankara, irin su shamma mai ko?
Eh, shammam.
To irin su guna, duk su da zaka iya sa irin su gashi nan, irin su kuma kamar maiwa.
Na gane.
To duk abin nan za ka iya samun su kuma abin nan a ciki.
Wato Dakta, kamar 'ya'yan itatuwan nan, ma'ana ba a bambance shin mai daɗi ne ko mara daɗi, ya kasance asalin shi da ɗan itace ne.
Wanda idan Ai magana muna magana iri ne.
Iri, yawwa.
Yauwa, kafin ka zo magana daɗi ko mara ko rashin daɗi ko magani ko rashin amfani.
Irin kenan. Gaskiya ne, eh.
Tunda kowanne duk itace da ka gani yana da amfani, kowanne.
Gaskiya ne.
Za mu zo
Da yake da na ji ka ambaci guna ɗin nan, sai nake ga kamar shi abu ne mai ɗaci haka. Ko san abun nan.
Ita guna ake cewa gunan shanu tana da ɗaci da ita ɗan tana ɗan zaga jikinta kamar jikin kankana, amma girmanta bai kai na kankana ba. Haka take ƙanana ƙanana.
To alhamdulillah.
Kuma tana da ɗaci.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, ita ce ake za ga ya shanu suna cin ganyenta da makamantan wannan. Sannan sai kuma kamar abin da zaka ce kamar wato kamar wanda idan ka ɗauki kamar iri, kamar wato misali komayya wanda zaka iya cewa kamar zurra, zaka iya kiransu kamar irin su kantu, kamar su irin su jan algaru da bakin algaru.
Na'am.
Kaga duk waɗannan su ƙwayoyi ne kamar iri abu iri ne.
Ƙwayoyi ne haka.
Kamar su 'ya'yan irin albasa wanda ake bazawa, kaga shi ma iri ne.
Ƙwarai kuwa. Haka.
Kamar irin su alayyahu, irin su bushe, kana jin wani ciyawa ce take fitowa a gona, kaga dabbobi suna da sha'awar cin wannan.
Na'am. Haka.
To su haka in aka je aka marmace ta, lokacin muna yara in muka je sai mu marmace, sai aka buci ga abin nan, sai ga 'ya'yan sai ka sa su a cikin bakin ka kaman yashi ka zuba haka mai daɗi.
Gaskiya ne. Ikon Allah. Allah sarki. To Dakta,
To kaga su in ka haɗa su waɗannan gaba ɗayan su, su ake ce ma wato su ne su ake dasawa ko a shuka ko su zubo da kansu, sai itace ya hayayyafa su fito.
Gaskiya ne. Na'am. To Dakta, kamar irin ƙwallo haka na cikin guava haka, gwaiba kenan ba, shi da ƙwallo na lemu, shi a wani ɓangare za a iya sa shi?
Eh. To kaga shi ma yana cikin wannan wanda sai ka buɗa su, sannan abin nan sannan ɗaya suke fitowa suke fitowa a ciki.
Na'am. Na gane. Eh, na'am.
Eh, to wannan kusan kaga abin da zo haka, to taron ne tunan abin abubuwa 'ya'yan itatuwa suka hayayyafa, suka yadu, suka ma cika duniya.
Gaskiya ne.
Amma wani abin sha'awa da zai baka sha'awa a cikin rayuwa da ke Allah gwanin hikima, gwanin kudura, wato duk al'ummar da ya ajiye, za a ga itatuwan da ke kewaye da su, rashin lafiyar da ake ɗora musu ba tafi ƙarfin wannan itatuwan da ke cikinsu ba.
Masha Allah. Haka. Allahu akbar.
Yanzu wani bincike da aka yi aka gano wani abu cewa akwai itatuwa guda biyar a ƙasar Hausa ko a Afirka da su mutanen Afirka, kamar da Yahuda suke cewa, idan mutanen Afirka da sun san sirrin da ke cikin Wannan bishiyoyin to ba su kuma sayan magani a abin nan da ake kawo musu ba.
Na'am. Wato Dakta, kamar maganar da Hausa kan ce wai wato da menene da magani a gonar yaro.
Da magani a gonar yaro. To haka ne, saboda in ka kula
Wani bi kuma akan ce wai rashin sani ya sa kaza ta kwan a kan dami da yunwa.
ta ka akan dami. To yanzu ka ga wa'annan bishiyoyin guda biyar din, sai suka ce to ya za mu jefe su, ya za mu hana a ɗauke musu hankali? Sai aka ce matatar aljanu ne. Za ka ce akwai kuka, akwai tsamiya, akwai gamji, akwai marke, akwai tumfafiya.
To. Eh. To.
Kuma waɗannan tun da muka taso a ƙasar mun da ka ce tsamiya za a ce kai gidan aljanu ne, da ka ce kuka sai a ce ai nan aljanu suke kwana, da tumfafiya za a ce ai fatalwa ce ma, sai ka ce fatalwa ce.
Sosai sosai kuwa. Tumfafiya in kana tafiya ka ganta sai ka ja gefe kawai. Eh, kana tsoron bi ta gurin.
To an jefa musu waɗannan ne kawai don ya zama mun yi nesa nesa da su.
Haka.
Amma da za mu zo mu tsaya mu bincike su, za mu ga ashe idan ka samu bishiyar kuka a cikin gidanka ma ko a maƙota, to wannan bishiyar ta isa ta taimaka muku wajen samun waraka daga cutukan da ke kewaye da ku.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Bishiyar tsamiya in aka da an san sirrinta za ta taimaka wajen magance matsalolin da suke damun al'umma. In ka ɗauki marke, in ka bincike cikin marke, za ga ya ƙunshi abubuwan da za su warkar da mu ko su taimaka mana wajen magance mana matsaloli masu yawa.
Haka.
Wanda za mu zo nan gaba dai in Allah da za mu ɗauki, tunda muna so mai da hankalin ne kan kayan marmari da kayan miya, ba wai su 'ya'yan itatuwan ko abin nan ba.
Gaskiya ne. Eh. Gaskiya ne.
Domin da yawa za ga kayan marmari ga mutane da su. Mutum a kicin ɗinka zai shi haka alamar magani yake.
Haka.
A ɗakin ka na abinci ko ɗakin ki na girki, a nan kike barin maganin.
Ikon Allah.
Sai dai kawai da kake cewa ka za ta kwana akan dami, amma bata sani ba.
Bata sani ba. Kuma Dakta, wato wannan yake ƙara nuna mana irin ni'imomin da Allah ya mana akan waɗannan itatuwa da tsirrai wanda suke tare da mu.
Gaskiya ne, Allah ya mana ni'imomi masu yawan gasken gaske. Sai dai kawai rashin mai da hankalinmu ko kuma rashin damuwa da abin da Allah ya ba mu, ko kuma hangen dala da ake cewa hangen dala ba shiga birni ba.
Eh. Haka. Haka ne. Ba shiga gari ba.
Eh, idan kullum duk sanda Allah ya maka ni'ima, abin da ya kamata ka yi, ka yi ƙoƙarin ka yi amfani da ita.
Haka ne.
Amma idan aka bar taron da ka rasa ta kuma, sai ka zo kana neman ta kuma.
Za a yi nadama.
Saboda in ka kula yanzu ka tafi China ka ga yadda suka mai da maganin gargajiya, suke sarrafa shi, suke gyara shi, suke buɗe asibiti.
Haka.
In ka je asibitocinsu sai a ce da me kake so a maka amfani da na tura ko nasu sun gyara nasu, sun samu injina.
Haka.
To irin wannan binciken shi muke so idan aka samu wanda suka ɗago suna yin bincike, to gwamnatoci da al'umma waɗanda Allah ya ba su hannu da shuni su dafa a fitar da wani abu da zai taimaka wa al'umma.
Haka ne.
Saboda muna cikin wata irin rayuwa wadda muna da abin a tare da mu, amma ba mu da kayan aiki, ba mu da ba da a iya sarrafa wannan abin.
Haka.
Amma Allah ya ba da ilimin, mutane suna da ilimi yanzu. Yanzu ka tafi jihar Kano za ga alhamdulillah za mu ga gwamnatin jihar Kano dab da tafiyar nan an yi ƙoƙarin a buɗe makaranta ta maganin gargajiya da za a dinga koyar da mutane ilimin maganin gargajiya a jihar Kano.
Na'am. Gaskiya ne.
To haka wani abu ne mai kyau wanda shigo ciki.
Gaskiya ne.
Kuma gwamnati ta ɗebi masu maganin gargajiya sama da mutum 300, aka zo aka ba samina kan yadda za ka gane ma sirrin magani, yadda ake ɗiban magani, yadda ake adana shi, yadda ake ajiyarsa, yadda ake kula da mara.
Eh.
Haka wani abu ne mai kyau wanda ya kamata a ce gwamnatoci su shigo ciki su zama suna taimakawa irin wannan binciken don a taimaki al'umma.
Eh.
Akwai muna da abubuwa a ƙasa. Yanzu mun baka wani misali, si'itir kayan miya ne.
Na'am. To.
Yanzu ka zo na Saudiya da shaki za ka ana ta miya da shi.
Ana amfani da shi.
Kana zuwa yanzu kana magana a cikin kantuna na bakala ɗina, da ka ce si'itir za su ga sun baka.
Eh. Allah sarki.
Amma da za a samu garin si'itir ɗin nan shi kadai, a sami 'ya'yan si'itir a mai da su zama gari, ka ɗebi ƙaramin cokali ka zuba a cikin ruwan ɗumi ko ruwan shayi, ka sha da safe, ka sha da yamma, kai kwana 9, to za su zama maka garkuwa, za su taimaka maka wajen kashe cutukan jikinka.
Na'am.
Sannan kuma za su ƙara wa sinadaran yaƙi da wato sinadaran kare garkuwar jiki, su ƙara musu ƙarfi, su ƙara musu lafiya, su zama suna aiki yadda ya kamata.
Karsashi.
Kaga mu san da wayan abubuwa.
Eh. Ba a san da su ba gaskiya.
Ka gani yanzu kaga idan ka zo ka ɗauki ayaba, tana da matuƙar amfani ga jiki. Ko da kire ita ayaba tana abin nan saboda tana taimakawa wajen gyara ƙirji, tana taimakawa wajen jawo sha'awar kusantar iyali, tana taimakawa wajen wato ainihin wato abin da sa yawan mani, ƙarar yawan mani tsakanin ma'aurata.
Na'am. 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 Na'am.
Sai dai kawai Tana kuma ƙara abubuwa da yawa a cikin jikin ɗan adam. Sai dai kawai ita bambancin da sauran kayayyaki, ita duk masu wanda suka rubutu kan ayaba su ce maka an fi son a ci abinci sannan a ci ayaba.
A ci ayaba, ba a gabatar da ita ba.
Ba ci ta kafin a ci abinci ba. Duk wanda suka rubutu akan ta zaka suna tsoratar da mutane cewa kakka yadda ka ci ayaba kafin ka ci abinci. Sai dai bayan ka ci abinci ka ci, sai ta baka wancan abin da ake
To alhamdulillah dakta, masha Allah, muna ta jin daɗin waɗannan bayanai, kuma ina tunani za mu ɗan je hutu na rabin lokaci yanzu. Daga ba idan muka dawo sai a zuwa ɗora mana bayani dai akan muhimmancin ayaba ɗin nan, sannan kuma sai mu ji wai shin akwai wata matsala ne da ke faruwa ga wanda kila ya gabatar da ayaba akan abinci. Daga baya kuma sai mu taɓa waɗansu 'ya'yan itatuwan da kayan marmari, mu ji irin fa'idoji da surori da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a ciki, amma duka sai bayan mun dawo ɗan gajeren hutun nan. A masu kalo da saurare, ina fatan kuna jin daɗin wannan shiri tare da babban baƙonmu Dr. Yakubu Mai Gida Kacako daga jihar Kano. Muna fatan ba za ku yi nisa ba, za mu dawo Allah da mu ɗora daga inda muka tsaya.